وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a cikin wannan gari na Minna, a cikin wannan jiha ta Niger, jiha mai albarka, jihar gwamnati saboda gabatar da wa'azi na musulunci. Ziyara ta musamman wacce shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, ya kawo ta aiki a wannan jiha. Hausawa suka ce ɗaki baya tafiya da baya gaya. Dole shugaba zai je, to mu ne manyan mukarrabai. Idan kana yin leka bayan shugaba za ka samu hakan, muna ɗan sa ido hakan nan. Ta hanyar buƙatar shugabannin ƙungiya na jihar Niger suka buƙaci a sa wannan wa'azi, kuma shugaba ya ansa. Kuma cikin amincewar Ubangiji ga shugaba a jihar Niger. Muna addu'a Allah ya ƙara taimakonsa, Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Yanzu bai wuce sati 3 ko wani abu mai kama da haka ba ya dawo daga ƙasa mai tsarki. Shugaba tafi ƙasa mai tsarki, shugaba ya ɗauke da mun je ƙasar Ingila, muka je birnin Manchester. Amma ba Kallon ƙwallo ya kai mu ba. Abin da ya kai mu birnin Manchester shi ne taro da za a yi na ƙungiyar musulmai 'yan Najeriya mazauna ƙasar Ingila, waɗanda ko aiki ya kai su ko karatu ko sana'a suke yi shekara-shekara. To taron da za su yi a bana ya zama za su yi shi a birnin Manchester, wanda shine birni na uku mafi girma a ƙasar Ingila. Birni mafi girma shine birnin London. Daga London, birni na biyu mafi girma shine Birmingham. Shugaba ya taɓa ɗauka ta muka je Birmingham, program da ƙungiyar zumunta na Birmingham suka shirya. Shi ne Manchester. An yi wannan taro na kwana 2. Akwai wasu maluma daga nan Najeriya da suka halarci taron, kamar tsohon ministan ilimi Profesa Isa Ali Pantami yana cikin wanda suka halarta. Tsohon minista na communication, ba ilimi ba, tsohon minista na communication Profesa Isa Ali Pantami. Akwai Tajuddin Dantata, malama da aka gayyato daga wasu sassa na duniya. Daga nan shugaba ya kwashe ni muka ranka ya zuwa birnin London, inda a gudanar da wasu aikace-aikace na wajen kwanaki 5. Shugaba ya ba sai birnin Istanbul a ƙasar Turkiya, inda muka zauna kusan mako ɗaya. An yi wa'azuzzuka, an yi tarurruka da ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya masu karatu a ƙasar Turkey da TRT, wanda suna gabatar da shirye-shirye da harsuna sama da 40 a duniya. Daga nan shugaba ya kwashe mu muka je Saudiya muka yi umra, sannan muka dawo Najeriya. Muna shigowa Najeriya sai aka ce ga babban taro na Rabita babban majalisar musulunci ta duniya ya taso. Za a yi taron a birnin Makka, wanda taro ne da ya ƙunshi ranar harshen Larabci ta duniya. Kai ba sai an ce maka yin wannan taron ba sai kana da capacity. Sai irin wannan taron ba ruwansu da shekarunka. Zai ka ce ai yara ne, mu da tsufa da tsufa da Allah muna gode maka. Allah ka ƙara ba mu daman ƙanƙan da kai a gare ka. Wani abin da zai ba ku sha'awa, a dukkan maluman da aka gayyato daga Afirka, musamman Afirka ta yamma gaba ɗaya, shugaba shi ne kaɗai zai yi jawabi a kan, kuma shi wata ce suka yi jawabi. Haka ba matsala ce ta ƙungiyar Izala kawai ba, matsala ce ta ƙungiyar haɗin kan maluman Afirka ta yamma gaba ɗaya. Shugaba ya yi U-turn, na ce shugaba wallahi na gaji, amma da ya riƙe ofis. Amma kai ta kama dole, taron ba zai karɓi wakilci ba. Dan take shugaba ya koma da shi da Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, Associate Professor, ya raka shi aka halarci wannan taro. Za ku ga jawaban da shugaba ya yi a taron suna nan suna yawa a intanet. Ta mana. To bayan shugaba ya dawo kuma ya shirya wasu ziyarce-ziyarce a Najeriya.
Ciki har da nan jihar Niger. Bayan ya tura ni wani assignment a jihar Kebbi, wanda ce na dawo birnin tarayya Abuja. Shugaba, muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya. Masu karambani karambani da na da rubutun da su har da tsofaffi tsofaffi da kowa ya ishe su. Shi za ka ji shiru ya zauna lafiya. To wanda a saurara, a saurara. Akwai wasu masu sabon addini da suka zo, ‘yan Kala Kato, ‘yan Kala Kato. Suna nan suna halakar da jahilai. Wanda zai ce, me yasa ake gaya musu ‘yan Kala Kato? Na faɗa muku abin da yasa ake ce musu ‘yan Kala Kato. Saboda sun ƙi su da fassarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, amma suka yi da wani malami. Sun ƙi su da fassarar Annabi, Annabi bai kai ya fassara ba. Su a wajen su Annabi kawai da Qur'ani kawai karanta, ba ƙarin bayanin da yi. Su a wajen su Annabi gummi yake cikin sahabbansa, bai magana. Domin kai da yana magana an samu hadisi ko ba samu ba? Annabi yana cikin sahabbai gummi yake, bai magana. In yazo zai musu wazi, ayar kawai ke karanta, bai yin jawabi a kanta. Domin kai da yana yin bayani akan ayar an samu me? An samu hadisi. Wai shi Annabi bai yi ba, amma kuma sai wani ya sa babbar riga ya rushe da shi akan kujera. In ya ja aya ɗaya sai wajen minti 30 yana bayani a kanta. Kenan an bar fasara Annabi, a riƙe fasara wa ƙato. Ƙala Rasulullahi, Kala Kato. An gane da ake nufi da Kala Kato? To na ce yan Kala Kato zan musu tambaya guda 100. Tambaya guda a birnin Jega na ce saboda rashin lokaci zan riƙa kawo su goma goma. A birnin Jega na kawo 10, sannan na sa mabuɗi na buɗe na 11. To yau abin da za mu ƙara tambaya 10 amin. Ba ta ƙare ba, muna ƙara matsawa gaba za mu ƙara 10. Saboda an buƙa su ƙara ya muƙabala da shi ake yadda. Mun ci da ya tsaya tufe shi har dan duniya ta gano sun ce shi da su da ba su yadda ba. Ba ka dai kilo su ba ne. Kuma daga nan ya kama hanya ya tafi. Kayan mu ne, amma a cikin musulmai. Suka ce duk musulmi ba wanda muka yarda da shi kamar wannan, kuma wa'azinsa shi ne mai kyau, kuma addinin shi shine addinin da Muhammadu ya zo da shi, kuma ya yi daidai da hankalin mu, ba bari mu ma girmama shi. Ana maganar ka zo a tattauna matsala ta ilimi, kawai ka tare jahiliya gaban ka cikin ɗaki, kawai kamar da posta a baya. To bari mu sake tashi daga tambaya. Ya ce mutum da insani.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء
Yayi alaramma, Allah madaukin sarki ya ce qutilal insanu ma akfarahu. Ana magana akan al-insan. Wane ne al-insan? Mutum. Na shigo ciki. Kowa da kowa shigo cikin insan. Allah sai tambayi al-insan, mutum, min ayyi shay'in khalaq. Daga menene Allah ya halicci mutum kan? Allah ba yana jira ka bashi ansa ba, shi ya halitta shi ba da ya halicce shi. Faƙaddara, sannan ya kaddara masa. Yau ne ɗan Kala Kato, mene ne aka kaddara wa mutum? Me aka kaddara mashi? Annabi Muhammad shi ya fassara mana wannan hadisi. Inna ahadakum fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Wannan shi da abin da aka kaddara wa ɗan adam da aka halicce shi. Sai Allah ya ce summa sabila, sannan wannan yar hanyar ya sarrafa, sai Allah ya sauƙaƙe masa. Kai kalli hanyar da jariri ke fitowa daga cikin mahaifiyarsa, ɗan matsatsiyar hanyar nan. Ka kalli jaririn da rushe kansa, amma Allah ya ce wuta nan ka wuce. Wurin ya yi matsi, Allah ya ce wuce ne, an yi na sauƙaƙe. Kawai sai ga sanbalin yaro ya faɗo. Ko ce ma in kin isa ta taɓa sai da Allah bai yassara abin da shi ba, me ya yassara? Fitowar shi. A nan malaman tsubu da ba su yi karatu ba, yawanci su yan ƙara ƙato ke kwasa. Sai suka ce to ai akwai laƙani na haihuwa, mutum kuma za ta haihu cikin sauƙi sai ta haihu. Sai suka samu wata aya da ta rage kama da Hausa. Abin da za a tura mata ruwa ta sha kenan. Farahu bayan ya kaddara ya sai masa me? Sai masa kabari. Summa iza sha'a, sannan Allah ya ga dama, san da ya ga dama an sharahu sai ta da shi. Kenan wane ne zai yi mutum kabari ne ya mutu? Ba ku an samu ba wannan ayar. Summa amata, wane ne amata? Wane ne fa akbarahu? Summa iza sha'a, wane ne in sha'a iza sha'a an sharahu, wane ne an sharahu ne? Zai yi an sharahu, ana da yi wannan aiki. To da ka to ne. Faɗa mana ya ake binne mamaci a Ƙur'ani. Dan ƙala ƙato sai yana da aya.
Aka ce wace aya ce? Yace tana nan a wace sura? Yake suratul Ma'ida. Aka ce wace aya ce? Yace Allah ya ce ba aka Allahu ghuraba.
فبعث الله غرابا يواري سوءة أخيه. ألا يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Lokacin da yayan Annabi Adam guda biyu ɗaya kashe ɗaya, sai Allah ya ce fa ba'asa Allahu ghuraban. Sai Allah ya turo mai gurab. Me gurab? Ɗaya daga tara musu sun yi abubuwan.
Shi ya fi ƙara ne.
In aka cire wannan akwai matsala? Akwai matsala? Lahiya kalau? Kowa yana ji? Kada dan kala kato ce ma girfan ma da yake an taɓo mu da kansa ya tsaya. So bai tsaya ba. Da ɗaya ya kashe ɗaya cikin yayan Annabi Adam, me ya faru? Allah ya ce fa ba'asa Allahu ghuraban. Sai Allah ya turo hankaka. Yabhasu fil ardi, yana tono a cikin ƙasa. Liyuriyahu, domin ya gwada wa shi wanda ya kisa. Kaifa yuwari sawata akhihi, yaya zai binne gawar ɗan uwansa. Ya gwada masa yi. Ba ta kawo ba. Wala da basir ko da kawo yana ba mu labarin wannan kala katu da uban shi ya mutu. Ya je sa ɗaya izala, wanda da kun fi sauƙin fahimta. Saboda gari kuma zuwa jana'iza. Ku zo mu je a yi jana'izar tsohon dattijo. Sai zara suka ce ba matsala, amma buɗe Qur'ani ka gwada mana yadda ake. Dan kala kato ba aya. Ce dama kuma kiyamar zo ne masu cin mutuncin annabi yan ta'adda, sai wata yan dariƙa. Yan dariƙa, eh, dama ku tare muke, suka ce ba tare muke ba. Ko yadda da Qur'ani da sunna da hadisi. Ba ku da Buhari balle Muslim. Da yake so a yi a zuwa yau babana jana'iza ta za mu zo, amma ku da Qur'ani ka nuna mana inda aka faɗi yadda ake yi. Ai sai gashi ya dawo yana kuka. Na tuba baban kala kato. Aka ce to tun da ka tuba jiya jana'iza tso. Wannan ita ce tambaya ta 11 ta baya, na maimaita ta da buɗe da kula da 12. Dan kala kato, ga tambaya ta 12. Dan kala kato, kuna yin ƙasar a sallah ko ba ba yi? Ko wa idza darabtum fil ardi.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
To dan kada ka ce Qur'ani ya ambaci ƙasar, kuma ka ce ka yi imani da Qur'ani. Allah ya ce fa laysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah. Ku takaita sallah. In kiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Lalle kafirai abokan gabar ku ne bayyana insha Allah. To ya ga da kuna yin ƙasar.
Sallah asuba kuna rage ɗaya ku yi ɗaya? Idan kuna rage ɗaya ku yi ɗaya sallah sai ku gaba da inda kuka samu a biyu. Sallar azhar in za ku rage, raka da kuke rage, raka da kuke rage ku uku, ko biyu kuke rage ku biyu, ko ɗaya kuke rage ku ɗaya, ko ba ku kuke a cikin gaba da kuke. Magariba kuna rage ta ko ba ku ragewa? Idan kuna ragewa, raka da kuke ragewa ku yi, ko kuke ragewa ku biyu, ko biyu kuke ragewa ku ɗaya, ko da kada ku da kuke da wani. Inda kuke da Qur'ani da yake ba. Ba da matsala. Ko ba haka kuke yi? Tarihin musulmi a duniya kuma duk haka ake yi. Yanzu sai kai yanzu da kafi duk malaman Makka da Madina da malaman Masar da malaman duk kafi su karatu yanzu kai. Duk magabatan da suka yi addini suka karanta su Shehu Dan Fodiyo, su Shehu Abdullahi, su Imamu Malik, su Shafi, duk waɗanda sakar karu da ba san addini ba. Sai yanzu wani wakilin waɗancan mutanen. Kai ka kalli fuskarsa da ka gaishe wannan ƙasar da ka gaɗan. Da ka gaishe an kankare gemu, an kankare, an kankare. Uku dan gane kato da ka kankare gemu kan Qur'ani ba a cikin gemu ba ne. Allah rama. Zaɓe da ka ga dama, in ka ga dama ka bani a suratul A'rafi, in ka ga dama, inda ka ga dama duk je mai goma inda aka ambaci gemu.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Aha.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Allah rama ya ce musu da Annabi Musa. Ran da na je wata tambaya, aka ce wace ayar ta ƙarshe ta ƙare da suna annabawa guda biyu? Na ce a'a, suratul A'la. In hada la fi sufi.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Aha.
صحف إبراهيم وموسى.
Ga Ibrahim, gawa ga Musa, aya ce ta cika da sunan annabawa guda biyu. To za ka yi faru da Annabi Musa. Annabi Musa ya fusata domin kuma gidansa da sami ya fara shirka. Sai ya kama masa gemu ya riƙe. Sai Annabi Haruna ke cewa ya kai ɗan ɗan uwana, la ta'khudh bi lihiyati, kada ka riƙe gemu na karata. Kenan yana da me? A tana da ɗan ƙarƙar shi.
إبراهيم درجات من نشاء.
Aha.
إن ربك حكيم عليم.
Mun ji ba annabi ɗaya.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Mu je gaba, mu je gaba.
ونوحا هدينا من قبل.
Aha.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى.
Wa Harun.
المحسنين.
Haruna abin da su ba.
وموسى وهارون داود وسليمان وأيوب وموسى
Wa Harun.
وكذلك نجزي المحسنين.
To ci gaba, ci gaba.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Mu je gaba, mu je gaba.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba. Yawa, mu je.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To ka mu je.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Allahu akbar. Annabawa 18 Allah ya kirga. Annabi nawa? 18. Sai Allah ya ce ulaika, waɗannan annabawa guda 18 waɗanda Musa da Haruna a ciki. Hadallahu, Allah ya shirya da su. Sai Allah ya ce fa bi hudahu, da wannan shiryar da Allah ya musu kai Annabi Muhammadu yake ta dike koyi. Kenan Allah ya ce Annabi Muhammadu ne ya koyi da wannan shiryar ta wannan annabawa. A cikin su akwai Annabi Musa da kenan tunda Annabi Musa na da gemu, Annabi Haruna na da gemu, Annabi Muhammad fa shi ma da dan ka tufa dan ka an sa tambaya ta sha uku. In kai an samu wannan kuma zai shiga ƙara ƙasa. Dan ƙara ala ramma Qur'ani ce inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Da bari da kuma musulmai, Safa da Marwa a aikin hajji rukuni ne da aikin hajji ko ba rukuni ne da aikin hajji ba? Safa da Qur'ani Qur'ani ce inna safa wal marwa, lalle Safa da Marwa min sha'airin lahi, na daga alamomi da za su nuna maka girman Allah, alamomi ne da shari'ar Ubangiji. Sai Allah ya faman hajjin baita, duk wanda ya zo ɗakin nan da niyyar aikin hajji a wurin tamara ko kuma ya zo da niyyar yin umra, fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi an ya ɗan wasa bi mayi kai ko tsakanin Safa da Marwa. Ba laifi ne ya kai ko Safa da Marwa. In na ce ba da laifi ka sha shayi da madara, dole ne sai ka sha shayi da madara? Kenan ma kamar an ba son ma ka sha ba madara. Wanda zai gwada maka addinin ɗan Kala Kato ba addinin Annabi Muhammadu. Shi annabi shi fassara mana ɗin nan babu laifin duka ba abin da ake nufi, abin da ake nufi don zai kai sa'i tsakanin su. Ce ga abin da take nufi. Dan Kala Kato kuma kai baka yarda da yadda annabi ya ce ayi ba, to wai ya kake gaji ake haji? Duk Kala Kato yana gaba da Marwa munafiki ne, kada yake ko ke so ya yarda. In ba haka bai gura muku tambayar ko kenan. Babu laifi Safa da Marwa. To tambaya ta dan Kala Kato, sau nawa ake yi Safa da Marwa? Ko sau nawa muke yi? Aiki ba da Qur'ani ba. To ashe wata kila in Kala Kato in aka je sa'ayi, wani sau ɗaya yake, wani ya sau uku, wani ya sau biyu, wani matsayacin ma bai yi gaba ɗaya. Amma kuma yanzu ne da yake cin gushi musulmi ne. Duk ɗan Kala Katon da ya sa'ayi aikin hajji sau bakwai, to da hadisi ne aiki ba da Qur'ani ya aiki ba. Qur'ani ya ce ai sau bakwai ba. Kuna ayar ka gwada mun, ni kuma zan fara Kala Kato daga nan. Wani kamshi. In ya tashi kawo musulunci hari, kan hadisai ke kaiwa, ko ya kai hari kan hadisai, ko ya kai hari kan sahabban da suka rawaito hadisan, domin ya san daga ran da ya rushe wannan gabar, ya rushe musulunci gaba ɗayan shi. Amma ko zai ce maka mu ne qur'ani, mu ma'abuta qur'ani, mu ne ma'abuta qur'ani, mu abu ina kai da qur'ani, kai ba ka da qur'ani. Wallahi maƙiyar sun su zo su rikita addinin musulunci. Kamar intanet da aka wasu rashin pastor shek da kuma shek, kuma da adadin ba zai ga wasu aya Qur'ani, ayar shi kuma ya zo ya rugurgu da ita wajen fasara. Kiristoci kuma su kabbar kiristanci su ce hallelujah. Eh, hada kira da rabba ke so ba shi ne sa da rabba a magana ba. Abin mamaki da mutum ya zo ya nuna da sunan shi musulmi ne yana jawo aya. Kato, in ka zo Safa da Marwa su da kake yi, in ba kana yi sai da kake faɗa ba da yadda ake yi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Yayi.
وكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Halarci.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا
Ayama.
للناس وأمنا واتخذوا من وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Za ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Idan kun zo aikin hajji, a faɗa masu imani wani da ɓangare su yi dawafi bil baitul atiq, da ɗakin Ka'aba, shi ne baitul atiq. Wal akifina, da masu itikafi, war ruka'i sujud, da masu yin sallah. Kenan Qur'ani ya ambaci ai dawafi ko ba ambaci ai dawafi ba? Wanda ya samu masu imani muna yin dawafi. Sau nawa muke yi? Sau bakwai, saboda haka manzo Allah ya karanta rasul nasa. To kai da ka sau nawa kake yi? Dan ka alƙatu. Kai wakilin mutanen da suka baka awon ɗan uwa, wai rana ta kama wata, rana ta kama wata, shi ne wanda suka yi wasu wannan ya su saka rumfar ba. Amma shi wannan shi ne gaba yana ba da sana'arsa, sai ce danwa ya kama danwa, don Allah ka sake shi danwa. Sai ya shi su aza, sai ya shi su ba su aza, su ce danwa ya kama danwa, ka sake shi danwa. To shi ma mun gaishe sake shi danwa. To wai tambayar da nake yi, dan ƙara ƙato yake je aikin hajji, kana yin dawafi? Eh, kana yin dawafi da duk Qur'ani ya ce ya dawafi, amma sau nawa kake? Sai ka kawo mana ayar da take sau nawa kake yi? Sau uku. To nuna mana ayar da tace ai sau uku. Sau biyar? Nuna mana ayar da tace ai sau biyar ɗin. Sau ɗaya kake yi ka ƙara gaba? Nuna mana ayar da tace ai sau ɗaya. Mu ba da ko mu ne wai sau nawa kake. Ko sau nawa kake yi babu da matsala, nuna mana ayar da tace ai sau haka. Kawai ka je ka samu jahilai kana rubuce su. Hadisi ne ta'addanci yake karantarwa, hadisi yana koyar da dabi ga annabi. Ce annabi ya yi fitsari daga tsaye. Kai jama'a, wai annabi ya fitsari daga tsaye, wanda aka ce wa innaka la ala khuluqin azim.
Aka ce annabi ya yi fitsari daga tsaye, an ci zarafin annabi, domin an ce annabi yana da kyawawan halaye. In za ka daga tsaye kai kanka sai ka ji abin da wani bambara kwai
haka nan. Wani ɗana ya ga wani yana fitsari a tsaye a gefen hanya, ya ce baba, yau na ga wani yana fitsarin arna. Ya ce aiki, ya ce daga tsaye ke. Saboda mu ba al'adar mu ba ne, ba ɗabi'a mu ba ne. To amma abin da aka ce ɗabi'a ce da al'adar garinku, da ita ake auna daraja da girma a duniya. Da Allah yanzu bari tambaye ku, bari tambaye ku. Yanzu idan na kitso na zo cikin taron ku ya za ku ci? Sai a ce na hauka ce. Saboda ba al'adar mu ne ma a bar gashin da yawa ba, balle a masa kitso. Amma Larabawa fa sukan bar gashi da yawa har su masa kitso. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yake yi. To domin ka bar gashi da yawa kai kitso ya saba wa al'adar mu mu a nan, sai ka ce idan waɗanda a cikin al'adar su haka ake yi, idan yayi shi ma laifi ne. Ɗan ƙauye.
Yanzu mu da a gurin ran Juma'a liman zai zo masallaci sallar Juma'a, sai ya sa wando ya zanzaro, ya ɗaura necktie, ya kawo coat ya saka da safarsa a ƙafa mai kauri, ya shigo ɗaram ɗaram ya haye kan mimbari. Ai sai mu ce yan agaji ko ƙasa da shi, duk abin da zai faru sai dai faru. Saboda ba menene ba, ba al'adar mu ba ne. To je London masallacin Juma'a, je America, je Turkey. Mun yi sallar Juma'a tare da shugaba a wani masallaci a Turkey, masallaci mai ban sha'awa. Ba mun ga masallaci, ce shugaba ce, na ce ka kalli duk masallacin da ni kadai ke da dogo, ni da kai kadai muke da dogon riga. Daga ni sai shugaba ba kadai ke da dogon riga a masallacin. Ban san ma waɗanda suke sallah a waje ba, amma da waɗanda suka sallah a cikin ƙwaryar masallaci, ni da shugaba kadai ke da dogon riga. Halima ba abin da ya dame shi, ba ladan ake magana ba. To idan mu al'adar mu a nan gurin abun ba daidai ba ne, sai ka ce waɗanda su al'adar su daidai ne an yi, sai ka amfani da waɗanda ba su san al'adun mutane a duniya ba, 'yan ƙauye ne kan suka kewaye ka, ba san ina aka taso ina aka ba. Yanzu a ce muku annabi zai fi ko akwai wani cin mutuncin su ko tunda al'adar su a nan gurin ba a yi, sai abin ya in ka isa ka je London ka ce wa mutane an ci mutuncin annabi, an ce ya fi tsari daga tsaye. Wanda banɗakin ma tsarin sa ba da za ka kai fitsarin a tsugune, sai dai a tsayin za ka yi shi. A'a, amma mutanen Asia al'adar su ne ko ba al'adar su ba? Har da Larabawa, annabi ma yakan daura, yana daura gyautu. Mafi yawan kayan shi ma zani ne. To sai ka amfani da jalibai sai su kun ji cin mutunci da yin izala suka annabi, wai suka ce wa annabi ba zani yake daurawa. Sai a samu wani dan kauye da bai karatu bai san kai ba zani. Wanda mutane makiya annabi ne dole su je wuta. To je Indonesia, je Malaysia, kuma da zani. Ya daura zaninsa, kuma sun iya daura zanin. Da za su falle da gudu ba zai faɗi ba. Shugaban ƙasar su ya taɓa zuwa aikin haji da zani shi. Bayan gama ɗakin haji zai yi ɗawaful wada. Da zanin shi a ɗaure yake ɗawaful wada. Shugaban ƙasa ne. Kuma su a wannan daraja ne a wajensu. Da fa irin wannan molon kan ne ake rikitar da jahilai, kuma ka ce zo yayi makabala da mu gaba da gaba, shi mahaukaci ne da zai yadda? Shi mahaukaci ne? A zuwa ce wai za a yi makabala ne a buɗe littafi a karanta? Shi da ba littafin da yake da shi a duniya. Ko ka ji hadisan ƙaryata juna suke yi, hadisan. Ga wannan hadisin ta ce duk wanda ya ce annabi ya yi fitsari daga tsaye ƙarya ne, annabi ya ce fitsari. Idan an ga zahirin su kamar yayi karo da juna ba. Ingantaccen nasi da ingantaccen nasi ba sa karo da juna. In kaga sun yi karo da juna, kai ne jahili. Ba sa karo da juna. Ya soke hukuncin wanda aka faɗa daga farko. Kenan wanda za a yi da shi na bayan akwai cin karo da juna? Sai muka bi tarihi muka buga mu gano wanne annabi ya faɗa daga farko, wanne ne ya faɗa daga baya. Ya gagara. Sai mu ce sun ci karo da juna, har yanzu da saura ba su ci karo da juna ba. Ya za mu yi? Sai mu ga akwai da za mu yi haɗa hadisan. Aisha ta ce annabi bai taɓa fitsari a tsaye ba. Ga sahabi ya ce annabi ya yi fitsari a tsaye. Ko? Sahabin da ya ce annabi ya yi fitsari a tsaye a ina ne? Ya ce a jikin bolar wasu mutane. Kusa da wata bola ce ta wasu mutane. Annabi sai fitsari daga me? Idan aka ce bola, alama ce ta wurin akwai ƙazanta. Tana yiwa idan ka tsuguna ƙazantar da ke wurin ta taɓa me? Tufafinka. Idan daga tsaye ne fa, tufafinka ya tsira. Wancan kuma a ina ne aka yi? A cikin gida. Tunda Aisha a gida take, abinda ta gani take ba da labari akan shi. Wuri ne watakila da an gyara shi mai tsafta da ko ya tsuguna ba zai taɓa rigarsa ba. Ba abin da zai taɓa rigarsa na najasa ko ƙazanta.
Sai mu ce idan za ka yi fitsari a wurin da in ka tsuguna wurin akwai najasa da za ta ɓata maka riga, to ka yi daga tsaye. Amma idan wurin da babu wata najasa da za ta ɓata maka riga, ka yi a tsugune. Saboda wannan hadisin abin da ya nuna kenan, wancan hadisin abin da ya nuna kenan. Sun yi karo da juna? Ko mu ce in a daji ne za ka yi, halatta ka yi fitsari daga tsaye. In a cikin gida ne kake kuma, to ka yi me? Ka tsugunna. Dan wannan a cikin gida ne, wancan kuma a ina? A waje ne. Sun ci karo da juna? To amma da yake an samu jahili, har da wani ɗan boko fa. Ce abin yana kama hankali, yana kama hankali. Yanzu mun fara zama confused, mun zama confused. Mu yanzu mun ma ruɗe, yanzu ba mu san inda muka nufa ba. Nace na san inda ka nufa, matsiyaci, wutar jahannama ka nufa. Baka tambayar malamai, baka zuwa kusa da malamai. Dan me ba za ka lalace? Dan kalaka, to an samu wannan tambayar. Tambaya ta 15 kenan. Ta 16 ko? To tambaya ta 17. Ta 16 za mu tashi. Tambaya ta 16. Alaramma, Allah madaukin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce mu koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya, fi rasulillahi. Shi yasa ba ce fi salati rasulillahi ba, ko fi zakati rasulillahi, ko fi qira'ati rasulillahi, ko fi libasi rasulillahi, ko fi inti'ali rasulillahi. Sai aka ce fi me? Fi rasulillahi, domin a gwada maka annabi ɗungurungun ɗin rayuwarsa ana so kai koyi da shi. Kenan zaka sa riga kai koyi da wa? Annabi Muhammad. In zaka sa takalmi, annabi da wace kafa yake fara sawa? Da makamin ya sa me? Kai koyi da shi. Annabi yana son sa turare, kai koyi da shi. Annabi yana kaza, ya yake sallah, ya yake tsayuwa, ya yake, ya Allah ce duk kai koyi da shi. Duk kai koyi da shi. Idan baka yi aiki da hadisai ba, ina zaka samu abubuwan da zaka yi koyi da shi din? Ya ya zauna da matansa, ya ya zauna da iyalansa, ya yake wajen ɗaura auren ‘ya'yansa. Ƙur'ani yana karantar da mu abubuwa a jumlace, amma tafsil na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina zaka samu shi har kai koyi da shi? In annabi zai shiga masallaci, ya yake shiga? Da wace kafa yake shiga, da wace yake fitowa? In zai shiga banɗaki, ya yake, da wace kafa yake shiga, da wace yake fitowa? In baka shiga hadisai ba, ya zaka ka samu wannan? Kenan duk rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kala kato ya rushe ta. Yayi me? Shi yasa malamai suka ce dan kala kato addini shi ba ma rayuwar annabi yake rushewa ba, yana ma rushe akwai annabi. Domin a wajensa annabi bai da wani amfani banda Qur'ani da ya kawo, iyaka aikinsa kenan. Banda wannan bai da wani amfani a cikin rayuwa. Shi aqidar dan kala kato kenan. Kenan ya kore kasancewar manzo Allah ko bai kore ba? Ya kore ta gaba da. Saboda ka dan kala kato zo gaya mana inda za mu samu rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har mai koyi da shi. Qur'ani ya ce manzon Allah yana da kyawawan ɗabi'u, wasu ɗabi'un ne kyawawa da manzon Allah yake da su. Ina za mu samu su? A sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tambaya ta gaba, ta nawa? 17. A mun karanta aya mun tambayi dan kala kato idan ya zo wajen dawafi sau nawa yake ko? To daga ina yake farawa? Ba ku samu ba. Mu idan za mu fara daga ina muke farawa? Daga Hajar Aswad ko? Saboda me? Saboda haka suna ta karantar da mu.
Ina muke sa ɗakin? A gefen hagu. To kai dan Kala Kato, daga ina kake farawa in zaka yi? Kuma ina kake sa ɗakin? Yadda muke yi kake yi? To nuna mana shi a Qur'ani. Ko yayin da muke kewayawa ta haka, kai kuma ta can kake faruwa ka kewayo ta haka. Muna karo da kai akan hanya, matsiyaci. Idan irin namu kake, faɗa mana ayar. Idan ba irin namu kake ba, irin wancan kake yi, gaya mana ayar. Kuma daga ina kake farawa? Daga Hajar Aswad ko daga Rukunin Yamani ko daga Hijir Ismail? Daga ina kake farawa? Dan Kala Kato? Ko ma daga ina kake farawa, nuna mana aya Qur'ani da ce ga daga inda ake farawa. Nuna mana. Dan Kala Kato ba ansa. Dan Kala Kato, in ka ansa mana wannan tambayar, to ni ma na shigo Kala Kato. Idan baka ansa baka sani ba musulunci kake yi baka musulunta. Ka musulunta. Babban wakili. Babban wakili. Ga tambaya ta gaba. Ta nawa kenan? Ta 18. Ana rama suratul Nisa, yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Yawa.
وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه الثلث، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Na'am.
فريضة من
Allah. Allah ya ce yusikumullahu. Allah yana muku wasiya. Saurara ka ji dan Kala Kato. Allah yana muku me? Wasiya fi auladikum, cikin lamarin yayanku. Idan mutum ya mutu ya bar yaya, ya za a yi a raba musu gado? Allah ya ce ga yadda za a yi. Lizzakari misal hazal unsayni. Namiji a bashi rabon mata guda nawa? Mata guda biyu. Kusan nan ma sai da muka yi rigima da yan Better Life. Suka ce an danne haƙƙin mace, ya za a ba ta rabin abin da aka ba namiji? Ai kamata yi a raba daidai, a ɗauki rabi'a. Na taɓa yin lecture wata makaranta, wata ta tambaye su fa ba su gamsu da addinin nan ba. Eh, irin su wakilin sun kwance masu ƙwaƙwalwa. Kuma ya kamata a raba daidai. Na ce kina ga an raba daidai an yi adalci? Na ce to ai shine adalci, gender equity. Na ce na bari tambaye ki. Ke da yayanki sai mahaifinku ya rasu, sai ya bar kuɗi ₦30,000. Sai Ƙur'ani ya ce a bashi kashi biyu, a baki kashi ɗaya. Kenan nawa za a bashi? Ita fa? To daga ran da aka baki 10,000 nan, shi aka bashi 20. Sai aka ce daga ranar ya ci gaba da riƙe ke, ci gaba da ciyar da ke, ke ki kai kuɗin ki ki ɓoye, nashi za a ci. Bayan wata 6 an cinye 5,000, kuɗin shi saura nawa? Ke kina da nawa? Sai kika ce za ki aure, shi ma ya ce zai aure. Ke za ki ba da sadaki ko ke za a baki sadaki? Kika ce sadakin ki 20,000, sai aka ƙara miki 20,000. Yanzu kina da nawa? Shi zai ba da ko shi za a ba?
Sai shi ma matar da zai aure ta ce sadakinta 20,000. Nawa yake da shi? Yanzu ana bin shi bashin nawa? Sai ya ce ciwo bashin 5,000, sai ya sake hadawa ya ba da. Yanzu ke kin tare gidan miji, shi ma amarya ta tare. Ke kina da 30,000, shi ana bin shi bashin 5,000, bai da kokobo. Daga ranar sai aka ce to ke mijinki da kika aura, kuɗin ki nan dai har yanzu kake taba, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya baki wurin zama da hoda da gazar da jambaki da dangwala goshi da jalebe da jakumatu da hawayen masoyi da komi shi zai kawo. In ba lafiya ya kai ta asibiti, ya biya kuɗin wutar lantarki, ya sai pampers, komi shi zai yi. 30,000 ɗin ki ɓoye kayan ki kake taɓa. Shi kuma ana bin shi bashi 5,000 bai biya ba. Yanzu kuma yau amarya, sai aka ce to ya ciyar da kanshi, ya ciyar da amaryar, ya tufatar da kansa, ya tufatar da amaryar. Ya yanzu tsakaninki da Allah, inda kina da imani, da aka ce a bashi 20,000 a baki 10, an kware ki? Ta ce mala, abin da muka samu matsala, sai muka ɗauki wannan hukunci shi kaɗai, ba mu kalli sauran hukunce-hukuncen musulunci ba. Ta ce lalle na fahimci shi musulunci tsari ne kuma ba zalunci a ciki. Mu mata ma mu ne muka samu gata. Da irin su wancan babban wakilin sun harkar da su. Allah ya ce lizzakari, sai aka ce fa in kunna nisa'an, idan ƴaƴan da aka bari da za su shiga don sun zama mata ne, fauqas nataini, sama da guda biyu. Nawa ne sama da biyu? Uku, huɗu, biyar zuwa sama. To falahunna sulusa ma tarak, abin da aka bari na dukiyar sai a raba uku, kashi biyu sai a ɗauka sai a raba musu. Wa in kana wahidata, idan kwara ɗaya ce tallin tal, me za a bata? Falahan nisfu, sai a bata rabi. A in sun haura biyu, daga uku zuwa sama, sulusa. In ɗaya ce, nisif. To in biyu ne, nawa za a ba su? Dan kala kato a samu wannan tambaye ko ga mana inda abin yake a Qur'ani. Dan kala kato faɗa mana. Fa in kunna nisa'a fawqa sanatayn, in mata ne sama da guda biyu, falahunna sulusa mata raka. Yaya idan ƴaƴa mata ne sama da guda biyu, falahunna sulusa, za a ba su 2/3 su ƴaƴa matan. Wa in kanar wahidata, in kuma ƴa macen guda ɗaya ce, falahan nisif, a ba ta rabi. To in biyu ne fa? An faɗi fauqa sanataini, an faɗi wahidata, an tsallake nawa? To menene hukuncin rabon gadon ƴaƴa mata guda biyu in babansu ya mutu ya bar dukiya, nawa za a ba su? Ko addinin musulunci bai sa su a lissafi ba su? Sai mun gani za ka yi fassara mana nan. Kai dan kala kato. Idan ka dawo sunna, sunna sai na ce mana aka da aka ce fauqas nataini, abin da ake nufi minis nataini ila ma fauq, daga biyu zuwa sama, shi ake nufi da fauqas nataini, biyu zuwa me? Sama. So in biyu ne ma za a ba su sulusa, in uku ne ma za a ba su me? In sama da haka ne ma za a ba su sulusa, in ɗaya ce a bata me? Ka dawo sunna sannan ka da matsala. Shi yasa na gaya muku cewa wata rana sai na Ado yana kudu ba kan mimbari, duk da sabanin malamai akan inganci da wanda aka jingina wa matsala, amma a irin wannan muhallin wuri ne da ya dace a ɗebe kewa da shi. Yana kudu ba masallaci kawai sai wata mata ta miƙe a masallacin, ta ce ya amiral muminin, zalamani Shuraih, ya amiral muminin, Shuraihu ya zalunce ni. Ai sai da ya dakata. Sai na ya san wane ne alƙali Shuraih, wani alƙali ne mai adalci. Shi kansa ya taɓa yin kes da Bayahude, aka je gaban alƙalin da ya gagara kawo shaida, alƙalin ya ba Bayahude gaskiya, duk da sai na Aliyu ne yake da gaskiya, amma ya kasa kawo shaida. Wanda ya sa Bayahude saboda ganin irin wannan adalci ya karɓi kalmar shahada. Sai ya kalle ta ya ce kaifa zalamaki ya ukht, ya ke yar waya aka yi alƙali Shuraihu ya zalunce ki? Ta ce ɗan uwana ne ya mutu ya bar dukiya dinari 600, dinari 600. Da ya zo ya raba gadon sai ya ɗauki dinari ƙwara ɗaya tallin tale ya bani, ya ce shi ne kaɗai rabona.
600 fa kuma dan uwana ne. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ta ce an taɓa irin wannan zalunci. Tana faɗi wannan magana, kun san me sai na Aliyu ya ce? Sai ya ce la'allahu mata an zaujatin wa ummin wa bintaini wa 12 ikhwatin ashiqa wa anti uktuhum. Sai ce watakila da ya mutu ya bar mata, ya bar uwa, ya bar ƴaƴa mata guda biyu, ya bar ƴan uwa maza shaƙiƙai guda 12 da ƴar uwa shaƙiƙiya ƙwara ɗaya kuma ke ce. Ta ce eh haka ya bari. Sai na Aliyu ya ce daidai ya raba, bai zalunce ki ba. Malamai suka ce ko kwamfuta ba ta iya yin wannan harkar. Yana tana faɗa har ya yi browsing ya gano adadin me ya kamata a bayar. A ƙa'idar lissafi ana ba da tambaya ne a nemo me amsa. To nan gurin ansa aka bayar aka ce a nemo tambaya. A an bar dinari 600, an bar mata, amma akwai 'ya'ya. Mata idan akwai 'ya'ya nawa ne rabanta? Walakum nisfu ma taraka azwajukum.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهم ولد.
In lam
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Walahunna rubu.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Allah ya ce walahunna rubu mimma taraktum. Mata za a ba su rubu'i. Nawa ne rubu'i? 1/4 na abinda mazajen su suka mutu suka bari idan ba ɗa. Amma idan mazajen sun bar 'ya'ya, to mata za a ba su asumunu ɗaya bisa nawa? Takwas. Kenan wannan mata tunda akwai 'ya'ya nawa za a bata? 1/8. Nawa ne 1/8 na dinari 600? Shine dinari 75. Dinari nawa? 75. Dinari 600. In muka kwashe dinari 75, saura dinari nawa? Saura 525. Sai uwa, tunda akwai yaya za a bata 1/6. Ɗaya nawa? Ai Qur'ani ne faɗa ko? To ba mu aya.
فإن كان لهن ولد.
Ah, dawo baya. Yusikum Allahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. وإن كانت واحدة فلها النصف.
To ka zo.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Da babu ɗa ba.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Kenan uwa inda babu ɗa za a bata 1/3. Yanzu tunda akwai ɗa an samu abin da ake cewa hajabu na ƙarin, sai a bata nawa? 1/6. Nawa ne 1/6 na dinari 600? A? To sai mu ƙara cire dinari 100. Yanzu saura nawa? Saura 400? Ƙur'ani ya yi maganar ‘ya'ya mata an bar guda biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa isnataini, muka ce to ko da biyu ne ba sai fauka ba. Nawa za a bada? Sulusa, 2/3. Nawa ne 2/3 na dinari 600? Dinari 400. Sai mu sake kwashe dinari 400. Saura nawa? 25. 25 ɗin shi za a raba wa ‘'yan uwa maza shaƙiƙai guda 12 da ‘'yar uwa shaƙiƙiya guda ɗaya, amma za a raba musu da zakari misul hazil unsayin. Kenan maza Shakikai guda 12, in an ba su biyu biyu ya zama dinari nawa? 24. In muka sake cire dinari 24 cikin dinari 25, saura nawa? Saura dinari guda ɗaya. Sai a ba ita wannan 'yar uwar ta samu. To shi yasa nace dan Kala Kato sai ka faɗa mana menene raban ƴaƴa mata guda biyu idan baka dawo sunna ba. Kawai ka zo ka babaza riga haka sai ka ce dan wuta. Kawai a tare jahiliya na fitar da su. Allah ka gafarta mana. Ana rama. Tambaya ta nawa muka tsaya? Na nawa za mu tafi? 19 ko? Ana rama je ka suratul Baqara. Ya allazina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mu je gaba, mu je gaba.
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Yayi nan gari.
فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce ya allazina amanu, ya ku da suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an rubuta muku azumi. An malamai suka ce zaka dinga ganin kitaba a Qur'ani a ce kataba ko kutiba ko wani abu mai kama da haka. Malamai suka ce akwai kitaba shar'iyya, akwai kitaba qadariyya. Kitaba shar'iyya da kitaba qadariyya. Me kitaba shar'iyya? Za a ce an rubuta, amma abin da ake nufi an shar'anta. Qur'ani ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut, ay shuri'a alaikum idza hadara ahadakumul maut. Ɗalibai an gane karatun? An ce an rubuta, amma abin da ake nufi an shar'anta muku yin wasiya idan za ku rasu. To akwai kitaba take zama za a ce kitaba, amma abin da ake nufi an kaddara. Sai a ce an yi ne an rubuta, amma abin da ake nufi an kaddara. Kataballahu la'aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Allah ya ce na riga na kaddara duk sanda aka kara to ni da manzanni na mu ne masu samun nasara. Kenan wannan ta zama kitaba me? Kitaba qadariya. To nan gurin da aka ce kutiba alaikumus siyamu, kitaba ce shar'iyya, ai shuri'a alaikumus siyamu, an shar'anta muku me? Azumi. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kaman yadda aka shar'anta waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin azumin ya zama abin da zai sa ku zama masu kiyaye dokokin Allah. To yanzu ga tambaya. Ga tambaya wajen dan Kala Kato. Dan Kala Kato, da Allah matarka idan tana haila tana yin azumi? Wai na sauka da addinin Kala Kato daban da addinin musulunci. Da Allah na gudu taron ku, in matan ku na haila suna yin azumi? Me yasa ba sa yin azumi? Saboda sunna ta hana. To kai dan Kala Kato, matarka da haila take azumi? Da haila take azumi? In ba ta azumi in tana haila, kawo mun aya a Qur'ani inda Allah ya ce mace mai haila kar ta yi azumi. Kala Kato. Kawo mana aya.
Inda aka ce mace mai haila kada ta yi me? Kada ta yi azumi. Har yanzu ba su fito muku da aƙidar su ba. Har yanzu wasan kura ake. Baba ya zagayo, inna ta zagayo, ba haɗu ba. Yau in ya fito ya ce wa jama'a in matan ku na haila su yi ta yin azumi kan su daina, za a samu da za su ja da baya. To ba zai kawo wannan ba. Sai dai a tafa bi ayi hadisin ba'adahu, ai hadisi yayin mafarki ake nufi. Dan Allah dan Kala Kato ga tambaya ta 20. Oh, har mun yi so ta 20? Dan Kala Kato. Ka ce Qur'ani kai da shi baka yarda da hadisi ba. Da me yadda? Da Qur'ani bai yadda da me ba? Ina ka samu Qur'ani? Ai shi hadisi ruwaitowa fa kai ba, wasu da kawai suka ce sun ruwaito. Kala Kato faɗa mana shi Qur'anin ruwaito shi akai ko ba ruwaito shi akai ba? A bakin annabi ka ji Qur'anin? Ko wasu ne suka ruwaito daga bakin annabi? Su ma wasu suka ji daga bakin su, su ma wasu suka ji daga bakin wayannan, da haka da haka da haka da haka da haka har aka iso kanmu. Amma sai ka ce wancan hadisi ne ruwaito shi aka, ba za ka aiki da shi ba. To Qur'ani ma ya ruwaito shi aka. Allah ka saka farfeso bakin sa da alkhairi. Dan Kala Kato ba za mu yi kaza kaza ba, ruwaito shi aka yi. Farfesa bakin sai ce ba matsala. Ba Qur'ani kai da shi bai ce karanta mu inda kai da shi a Qur'ani. Ya ce duka na yadda da shi, ce to karanto duk inda ka ga dama. Sai ce to bari karanta suratul Fatiha, ya ce ba matsala karanto. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ya ce to dakata. Yanzu nan da wace ruwaya ka karanta maliki yawmiddin? Ya ce da ruwayar Warshi. Ya ce ani ban san ruwayar Warshi, ruwayar annabi nake so. Ba Qur'anin da Warshi ya ruwaito nake so ba ne yanzu, Qur'anin da Allah ya saukar nake so. Qur'anin da Allah ya saukar ba wanda ya ce Warshi fa ba sahabi ba ne, sunan shi Usmanu. Faɗa mana da ruwayarwa Warshu. Warshin nan fa malami ne, malamin da ya karanta da shi shine Imamu Nafi. Nafi'u ma ba za ka ƙirga shi cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ta kaka mu yanzu abin da muke so dan Kala Kato, karanta mana Qur'ani, amma kar kai mana ruwayar Hafsu, kar kai mana ruwayar Warshi, ko kar kai mana Qalun, ko kar kai mana Bazzi, kar kai mana Duri, kar kai mana Susi, kar kai mana Qunbul, kar kai Ibnu Amir, kar kai Kisa'i, kar kai Hamza, su Kalab, duka kai su. Duk wayannan sunaye mutane ne da suka ruwaito, duka kai su. Hisham duka kai. Abinda muke so karatun da annabi ya karanta ka ji da kunnen ka muke so ka karanta mana. To dan Kala Kato bari in gaya maka, waɗanda suka ruwaito hadisan kace ƙarya suke baka yadda ba, su suka ruwaito Qur'ani. Ko ba su ne suka ruwaito ba? Suwa suka ji Qur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suwaye suka ji hadisai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suwa suka ga annabi yana rayuwa suka faɗi abin da ya rayu akan sa, wanda shine hadisi da sunna? To me yasa kace nan gefen ka yadda, nan gefen baka yadda ba? Munafiki dan Kala Kato.
Ai shi Alqur'ani Allah ya yi alƙawarin zai kare shi. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To dan Kala Kato, ka yarda da wannan ayar cewa Allah ya ce shi ya saukar da Qur'ani, shi zai kare Qur'ani, dan Kala Kato? To ka yarda da ita? To ita ma ayar ruwaito ta akai. Ko ba ruwaito ta akai ba? Suwa suka ruwaito ta? Waɗanda suka ruwaito hadisi ka karyata. Wannan aya ma su suka ruwaito ta. In ka yarda da ita aya ce ta Qur'ani, dole ka yarda da wa'ancan hadisan da suka ruwaito. Kai dan Kala Kato. Bakin arna, in za ka musulunta ka musulunta. Mun samu tambaya nawa? Ku saurari darasi na gaba, za a ƙara kawo guda 10. Tambayoyin guda 100 ne. Yanzu mun samu guda 20, za mu sake ɗorawa a darasi na gaba. Duka darussan nan, ɗan Kala Kato, tambayoyin nan guda 100, in ya iya ansa ƙwara ɗaya, ku shaida ni ranar zan koma Kala Kato. Kan ka tara jahilai ba san me ake ba. Kawai ya kato wala. Allahu akbar. Yi musu ritaya, yi musu ritaya, yi musu ritaya. Waye musu ritaya. Sai yayi kato bara. Ritaya dole, ritaya dole.
Ala yan uwan shi sun ce in yayi ritaya su kuma su bishara.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi sun aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.